Duk abin da ke kan duniya da ita duniyar za ka tafi ka barta, Allah zai gaje kayansa. Don haka akan me za ka yi ta rigima akan duniya? Duk arziki da ka gani zuwa kai ka samu, dama yana nan. Sannan duk arzikin da ka gani za ka tafi ka bari. Kuma ranar da ka mutu wani arzikin zai fito wanda da ba a ma san akwai shi ba. Arzikin duniya baya karewa. Wannan yana nuna wa ɗan adam, ɗan adam ya risina gaba ga Allah maɗaukakin sarki, ya ƙasƙantar da kai gaba gare shi, kar ya bari wannan duniya ta yaudare shi akan Allah. Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Wannan abu guda biyun su za su iya rudar da ɗan adam, da shaiɗan da kuma duniya. To idan ɗan adam duniyar zuwa ya same ta, ashe Allah duniya ba komai bace a wurinsa. Ba sai da ɗan adam ya nema ne ina zan zauna sai Allah ce bari a maka gida, me zan ci sai Allah ce bari a sa abinci. A'a, dama duk suna nan kafin Allah ya yi ɗan adam. Ba za mu iya cinye arzikin Allah ba, mu daina faɗa akan arzikin Allah. Mutum duk da ya gane wannan ba zai yi hayaniya har ya kashe wani, har ya ci mutuncin wani, har ya wane ne akan abin duniya ba, har ya zama kuma duniyar ta yaudare shi, ta sha kansa, ya zama bai ma bauta wa Allah ba, ya tafi akan duniya, kuma duniyar ita kuma bata ishe shi ba, kuma ya tafi ya barta. Baka duk abin da ya farko ko yana da ƙarshe. Duk abin da ke kan duniya da ita duniyar za ka tafi ka barta, Allah zai gaje kayansa. Don haka akan me za ka yi ta rigima akan duniya? Duk arziki da ka gani zuwa kai ka samu, dama yana nan. Sannan duk arzikin da ka gani za ka tafi ka bari. Kuma ranar da ka mutu wani arzikin zai fito wanda da ba a ma san akwai shi ba. Arzikin duniya baya karewa. Wannan yana nuna wa ɗan adam, ɗan adam ya risina gaba ga Allah maɗaukakin sarki, ya ƙasƙantar da kai gaba gare shi, kar ya bari wannan duniya ta yaudare shi akan Allah. Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Wannan abu guda biyun su za su iya rudar da ɗan adam, da shaiɗan da kuma duniya. To idan ɗan adam duniyar zuwa ya same ta, ashe Allah duniya ba komai bace a wurinsa. Ba sai da ɗan adam ya nema ne ina zan zauna sai Allah ce bari a maka gida, me zan ci sai Allah ce bari a sa abinci. A'a, dama duk suna nan kafin Allah ya yi ɗan adam. Ba za mu iya cinye arzikin Allah ba, mu daina faɗa akan arzikin Allah. Mutum duk da ya gane wannan ba zai yi hayaniya har ya kashe wani, har ya ci mutuncin wani, har ya wane ne akan abin duniya ba, har ya zama kuma duniyar ta yaudare shi, ta sha kansa, ya zama bai ma bauta wa Allah ba, ya tafi akan duniya, kuma duniyar ita kuma bata ishe shi ba, kuma ya tafi ya barta. Baka duk abin da ya farko ko yana da ƙarshe. Duk abin da ke kan duniya da ita duniyar za ka tafi ka barta, Allah zai gaje kayansa. Don haka akan me za ka yi ta rigima akan duniya? Duk arziki da ka gani zuwa kai ka samu, dama yana nan. Sannan duk arzikin da ka gani za ka tafi ka bari. Kuma ranar da ka mutu wani arzikin zai fito wanda da ba a ma san akwai shi ba. Arzikin duniya baya karewa. Wannan yana nuna wa ɗan adam, ɗan adam ya risina gaba ga Allah maɗaukakin sarki, ya ƙasƙantar da kai gaba gare shi, kar ya bari wannan duniya ta yaudare shi akan Allah. Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Wannan abu guda biyun su za su iya rudar da ɗan adam, da shaiɗan da kuma duniya. To idan ɗan adam duniyar zuwa ya same ta, ashe Allah duniya ba komai bace a wurinsa. Ba sai da ɗan adam ya nema ne ina zan zauna sai Allah ce bari a maka gida, me zan ci sai Allah ce bari a sa abinci. A'a, dama duk suna nan kafin Allah ya yi ɗan adam. Ba za mu iya cinye arzikin Allah ba, mu daina faɗa akan arzikin Allah. Mutum duk da ya gane wannan ba zai yi hayaniya har ya kashe wani, har ya ci mutuncin wani, har ya wane ne akan abin duniya ba, har ya zama kuma duniyar ta yaudare shi, ta sha kansa, ya zama bai ma bauta wa Allah ba, ya tafi akan duniya, kuma duniyar ita kuma bata ishe shi ba, kuma ya tafi ya barta. Baka duk abin da ya farko ko yana da ƙarshe. Duk abin da ke kan duniya da ita duniyar za ka tafi ka barta, Allah zai gaje kayansa. Don haka akan me za ka yi ta rigima akan duniya? Duk arziki da ka gani zuwa kai ka samu, dama yana nan. Sannan duk arzikin da ka gani za ka tafi ka bari. Kuma ranar da ka mutu wani arzikin zai fito wanda da ba a ma san akwai shi ba. Arzikin duniya baya karewa. Wannan yana nuna wa ɗan adam, ɗan adam ya risina gaba ga Allah maɗaukakin sarki, ya ƙasƙantar da kai gaba gare shi, kar ya bari wannan duniya ta yaudare shi akan Allah.
Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Wannan abu guda biyun su za su iya rudar da dan adam, da shaiɗan da kuma duniya. To idan dan adam duniyar zuwa ya same ta, ashe Allah duniya ba komai bace a wurinsa. Ba sai da ɗan adam ya nema ne ina zan zauna, sai Allah ce bari a maka gida. Me zan ci, sai Allah ce bari a sa abinci. A'a, dama duk suna nan kafin Allah ya yi dan adam. Ba za mu iya cinye arzikin Allah ba, mu daina faɗa akan arzikin Allah. Mutum duk da ya gane wannan ba zai yi hayaniya har ya kashe wani, har ya ci mutuncin wani, har ya wane ne akan abin duniya ba, har ya zama kuma duniyar ta yaudare shi, ta sha kansa, ya zama bai ma bauta wa Allah ba, ya tafi akan duniya, kuma duniyar ita kuma bata ishe shi ba, kuma ya tafi ya barta. Baka duk abin da ya farko ko yana da ƙarshe. Duk abin da ke kan duniya da ita duniyar zaka tafi ka barta, Allah zai gaje kayansa. Haka akan me zaka yi ta rigima akan duniya? Duk arziki da ka gani zuwa kai ka samu, dama yana nan. Sannan duk arzikin da ka gani zaka tafi ka bari. Kuma ranar da ka mutu wani arzikin zai fito wanda da ba a ma san akwai shi ba. Arzikin duniya baya karewa. Wannan yana nuna wa ɗan adam, ɗan adam ya risina gaba ga Allah maɗaukakin sarki, ya ƙasƙantar da kai gaba gare shi, kar ya bari wannan duniya ta yaudare shi akan Allah. Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Wannan abu guda biyun su za su iya rudar da ɗan adam, da shaiɗan da kuma duniya. To idan ɗan adam duniyar zuwa ya same ta, ashe Allah duniya ba komai bace a wurinsa. Ba sai da ɗan adam ya nema ne ina zan zauna, sai Allah ce bari a maka gida. Me zan ci, sai Allah ce bari a sa abinci. A'a, dama duk suna nan kafin Allah ya yi dan adam. Ba za mu iya cinye arzikin Allah ba, mu daina faɗa akan arzikin Allah. Mutum duk da ya gane wannan ba zai yi hayaniya har ya kashe wani, har ya ci mutuncin wani, har ya wane ne akan abin duniya ba, har ya zama kuma duniyar ta yaudare shi, ta sha kansa, ya zama bai ma bauta wa Allah ba, ya tafi akan duniya, kuma duniyar ita kuma bata ishe shi ba, kuma ya tafi ya barta. Baka duk abin da ya farko ko yana da ƙarshe.